عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية
أو ضحاها. To waɗannan ayoyi suna yin bayani ne akan sakamako na jama'un nan guda biyu, muminai da kuma kafirai, da kuma fawwala al'amarin sani na tashin alkiyama sanda za a yi shi ga Allah ta'ala, da kuma gajarta wato to sam idan an kwatanta da rayuwar lahira, irin azabar da zai gamu da ita a ranar lahira, ga sam duk sai kamar duk bai na rana ko kuma walha ba. Walha a ce kamar misali daga hudowar rana zuwa 12, ko kuma daga 12 zuwa faɗuwar rana, haka nan zai ɗauka. Duk abin da bai fi awa 6 ba zai ɗauke shi. Duk zaman duniyan nan, duk daɗewar duniyan nan, idan ya dubi azabar Allah, da zai kamar ma wato sam bai fi Wannan surar tana da falaloli da yawan gaske, sai mu rarraba don kar abin ya kasance gaba ɗaya ya zama kawai sai dai bayanin falalar ta kawai. Mu fara da wannan, in an gama fassara kuma mu ci gaba da wasu ɗan bayanai. In akwai lokaci mu gangara ɗaya surar, sannan kuma sai a bi mu bashin abin da muka rage a wannan sura ɗin. Sannan bayan wannan kuma sai mu ci gaba da fassara ita waccan sura ɗin. Ita ma kuma idan akwai wata falala da muka samu, mu bayyana wa jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce ya ce, wanda ya karanta suratul Nazi'ati dakhala aljanna wa wajhuhu dahik. Sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya karanta wan nazi'ati gharqa daga farko zuwa ƙarshe zai shiga aljanna, fuskarsa tana haske. Wato yana mai dariya, yana mai murmushi. Na biyu kuma, wanda ya karanta ta a fuskar abokin gabansa, wato lokacin da yake fuskantar abokin gabansa, Allah zai kiyaye shi daga sharrinsa. Akwai wani littafi da ake cewa Durrun Nazim, a ciki aka bayyana wannan. Sannan kuma wanda yake jin tsoron wani abokin gabansa, to sai ya karanta ta. Shi ma hadisi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka faɗa. Fa innahum la yarawnahu. Wato idan ka karanta, abokan gaban naka ba za su ganka ba. Wa yanharifuna an, sai su kauce, ba su ganka ba, ba ku gamu ba. Bi barakati hazihi sura, saboda albarkar wannan sura ta Nazi'ati. Sannan kuma wanda ya karanta ita wannan sura ya shiga ga wani mai mulki, alhalin yana jin tsoronsa, yana jin tsoron zai cutar da shi, ko zai aibatar da shi, ko zai wahalar da shi, ko zai tuzarta shi, ko zai tozarta shi, ammanahu Allahu bi fadlihi, Allah zai amintar da shi da falalarsa. Kuma wanda ya rubuce ta gabaki ɗayanta ya wanke ya sha, Allah ta'ala zai taimaka masa a wajen samun kuzari game da iyalansa. To, wannan abin da ya shafi jimlar surar kenan gabaki ɗaya. Sannan kuma mun karanta kissa ta Annabi Musa da Fir'auna, a yayin da Allah ta'ala ya aiki Annabi Fir'auna, ya tafi da shi da ɗan uwansa Haruna wajen Fir'auna. Kun san fa Fir'auna ba ma babba da zai zo itinkare shi da maganar wani Allahn ba shi ba. ‘Yan jirajirai ma, saboda rashin imaninsa, saboda tsoron kuma gushewar mulkinsa, ya kasance yana yanka su. Wanda ce yau ga waɗansu mutane, bare ma wanda daman ya san shi, a gidansa ya tashi, shi ne ma ya rene shi, ya zo masa da wata magana saɓanin abin da yake a kai. Babu shakka wannan sai an yi shiri. Tare da kuma cewa Allah ta'ala ya ce ku tafi da asma'u wa ara, ina kallo ina jin duk abin da zai faru tsakaninku. Amma duk da haka, menene ya kare Annabi Musa da shi da Haruna daga timbe na Fir'auna? Wata addu'a wacce shi Annabi Musa ya karanta, wanda malamai suka ce duk wanda ya karanta wannan addu'a, shi ma a san da ya fuskanci wani wanda yake jin tsoronsa kaman Fir'auna, wanda ba za a yi irinsa ba, wa man dunahu, da wanda bai kai Fir'auna ba, insha Allahu Allah ta'ala zai kiyaye shi kamar yadda ya kiyaye Annabi Musa da Haruna. Don kuwa saboda Annabi Musa bai iya yin komai da su ba, duk mulkin nan nasa, duk ƙarfin nan nasa, amma bai iya cutar su da komai ba. A ƙarshen ƙarshe ma dai su suka yi nasara a kansa, yayin da Allah ta'ala ya halakar da shi, ya halakar da waɗanda suke kuma mabiyansa. Addu'ar ita ce, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya tsaya a gaban Fir'auna, sai ce, Allahumma badi'as samawati wal ardina, Ya zal jalali wal ikrami, nawasil ibadi bayna yadayka, fa inna fir'auna wa jami'a ahli samawati wa ahli ardina wa ma bainahuma abiduk, nawasihim wa nawasiyahum biyadik, wa anta tasriful quluba ko tusarriful quluba haythu shi'ta. Allahumma inni a'udhu bi khairika min sharrihi wa as'aluka bi khairika min khairihi, azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha ghairuka. Sai ya ce kullana jaran min fir'auna wa junudi. Shikenan abin da ya faɗa kenan. Sai Allah ya masa iyaka, ya masa tsari da fir'auna da rundunarsa. Hamana bai iya yin komai da su ba, Ƙaruna bai iya yin komai da su ba. Ku dubi ƙulle-ƙullen da ya masa ba, sharrin ma da ya masa, ya haɗa baki da karo akan ta zo ta tozarta shi, amma a ƙarshe abin ya juye ya zama alheri ga Annabi Musa. To, saboda ina fatan ba sai an maimaita ba ko, tunda an karanta ta dalla dalla ko? Yawa. Fassarar abin da yake cewa ya Allah, ya Allah, wato Allahumma, na sha gaya muku cewa Allahumma ya Allah ne, ya Allahu ne. Sai aka dunkule wannan ya ɗin ta koma ma. Allahu ma, kamar ka ce Allahu ya, to sai aka mai da ya ɗin sai ta koma ma. Badi'as samawati, kamar ka ce ya badi'as samawati, wato an shafe ya'un nida. Ya wanda ya halicci sammai da ƙasai, ya faro su ba tare da ya ga wani kwatankwaci daga wani ba ko misali. Wal ardi, da ƙasai. Ya zal jalali wal ikram, ya wanda ya kasance ma'abocin girma da ɗaukaka, ma'abocin girma da karramawa da girmamawa. Nawasil ibadi bayna yadayk, kwanyar bayi ga baki ɗaya tana gaba gare ka. Fa inna fir'auna wa jami'a ahli samawat, haƙiƙa fir'auna da dukkan waɗanda suke wato sama. To a nan idan kai ne za ka yi kuma akwai wani wanda ya dame ka, kake so Allah ta'ala ya maka tsari da shi, saboda ya tasamma cutar maka, kai kuma ya kasance ba da hakkinka ba ne, to nan sai ya kawo sunansa, fa inna fulana wa jami'a ahla, da dukkan abin da yake sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin, kaga fir'aun nan ma shi ma ya shigo. Nawasiyahum biyadi, dukkaninsu kwanyarsu, ƙoƙuwarsu tana hannunka. Wa anta tusarriful quluba haisu shi'ta, kai ne kake sarrafa zukata yadda ka ga dama. In ka ga dama kana iya sarrafa zuciyarsa ko zuciyarsu da ta ƙudurce sharri gare ni, ka sarrafa ta zama alheri gare ni. Allahumma inni a'udhu bi khairika min sharri. Allah, ina neman tsari da alherinka daga sharrinsa, kuma ina roƙonka da alherinka daga alherinsa. Azza jaruka wa jalla sana'uka. Azza jaruka, wanda duk ya kasance ya nemi tsari da kai ya buwaya, wa jalla sana'uka, yabanka kuma ya ɗaukaka. La wala ilaha gairu, babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai kai. Kullana jaran min fir'aun. To a nan sai ka ce kuma kullana jaran, sai ka faɗi wanda kake so Allah ta'ala yi ma tsari da shi. Wa junudi, da rundunarsa. To waɗannan su ne za mu fara gabatarwa a yanzu, saboda sun shafi abubuwan da muka karanta a baya. An fahimta ko? To yanzu sai mu je kuma ga fassara waɗannan ayoyi. A ƙarshe kuma kar ku manta akwai ayoyin nan ko kuma cikon aya wacce malamai suka yi bayani, wacce ta shafi naƙuda. Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. To yanzu sai mu duba ga abin da ya shafi naƙuda da kuma wani hadisi wanda aka rawaito daga Tabarani, yake nuna kuma cewa har yanzu bayan abin da ya shafi naƙuda za a iya yin amfani da wannan aya da waccan take cikin suratul Ahqafi.
Bisa neman biyan buƙata, bisa korewar bakin ciki. Allah ta'ala ya yi mana muwafaka. To yin sai mu je ga fassara waɗannan ayoyi. Waɗannan ayoyi da aka karanta akwai dalilin saukarsu. Menene yasa suka sauka waɗannan ayoyi? Misali, fa iza ja'at tamatul kubra, da kuma abin da ya kawo shi ne ya sa'alunaka an sa'a, ko kuma a dalilin wato saukar aya ya sa'alunaka an sa'a. Al-Hakim da bin Jarir ana Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yas'alu an sa'a. Kafirai suna yawan tambayar Annabi, yaushe ne sa'a, yaushe tashin kiyama, yaushe za a tashin kiyama ne? Kana gaya mana, ka ce attama, ka ce alhaqa, ka ce alƙari'a, duk kana faɗa mana, to wai yaushe ne za ta tabbata? To shi kuma sai koma shi ma yana tambayar Allah. To sai Allah sai ya ba shi amsa cewa ya sa'alunaka an sa'ata ayyana mursaha fima anta min zikraha ila rabbika muntahaha. Dalilin saukar da wannan kenan. An ce Abi Hatim da Ibn Abbas sun ce mushrikai na Makka sun kasance suna yawan tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mata taqumu sa'a, istihza'an, wai don saboda izgili kawai. To wai yaushe wai za a yi ne tashin kiyama? Ka dame mu da yawan magana, yaushe ne? Wato suna da kamar wato ba za a yi ba kenan, istihza'an. To sai Allah sai ya saukar da wannan wa'annan ayoyi har zuwa ƙarshen sura. Tabarani da Ibn Jarir an Tariq bin Shihab ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana yawan ambatan tashin alkiyama har sai da aka sauka fi mu anta min zikraha ila rabbika muntahaha, kamar yadda dai za mu ji duk fassara a nan gaba. Kuma za mu gane dangantakar waɗannan ayoyi da aka karanta da kuma ayoyi waɗanda suka gabata. Allah ta'ala ya yi bayani bayan bayani ne akan iko da yake da shi na zai tashi matattu kuma zai tara waɗanda suka mutu a ranar tashin kiyama a yi musu hisabi. Ya nuna iyawar tasa, ba shi ai zan iya tashi ba, a sai ya koma sai ya nuna cewa shi wato shi ne ya halicci sammai, shi ya halicci ƙasai. To tun da yake shi ne ya wannan, to lallai to zai iya yin wancan kenan. Sau da haka Allah ta'ala ya bayyana afkuwar tashin kiyama din a aikace da kuma abin da zai shafi tashin kiyama din na abin tsoro, na firgita, da kuma rarrabuwar mutane, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Bayan wannan bayani na hankali da kuma hujjoji wanda Allah ta'ala ya kawo, wanda mushrikai suke a izgili da shi, to kuma sai ya nuna cewa fa tashin alkiyaman nan daidai lokacin da za a yi, in ban da Allah babu wanda ya san sanda za a yi. To wannan shi dangantakar wa'annan ayoyi da wacce. Sadaka tafsiri yana cewa fa iza ja'at tamatul kubra yawma yatazakkaru al-insanu ma sa'a wa barasul jahimu liman yara. Lokacin da ya zama addahiya al'uzum, wato masifa mai girma, allati ta ɗummu ala sa'ir tsama, masifa da tafi kowace irin masifa girma, ita ce ranar tashin kiyama. Abun tsoron da ya fi kowane abun tsoro girma, abun firgita da ya fi kowane abun firgita, shine ranar tashin kiyama a fassarar farko kenan. Fassara ta biyu shine busar ƙaho na biyu, wanda idan an busa wato za a tashi. Wannan busa da takan saka hatta ɗan jinjiri wato itashi da furfura saboda abin tsoronta. Fassara ta uku, ko kuma ana nufin attamatul kubra, lokacin da za a ce wane ɗan wane tafi aljanna, wane ɗan wane wuta, wane ɗan wane aljanna, wane ɗan wane, kai baka san ba a zo kanka ba tukunna. Ya za a ce idan an zo cewa za a ce ka tafi wutar ko za a ce ka tafi aljanna?
To a fassara ta uku an ce wannan shine at-tamatul kubra. A wannan ranar wato kowa zai manta dukkan abin da ya kasance ya aikata a duniya a wannan ranar. Shine abin da Allah ta'ala yake cewa yau mai tazakkarul insanu masa. Amma idan aka ba shi takardarsa kuma sai ya karanta, yana karanta kuma yana tunowa, saboda ya tabbatar da cewa ba zaluntarsa aka yi ba. To a wannan ranar ne fasalallahu bainal kala'iq, Allah zai rabe hukunce-hukunce tsakanin halittu gabaki ɗaya. Faminhum shaqiyyun wa sa'id, a ciki zai kasance akwai shaqi dan wuta, Allah ka kiyaye mu. Akwai sa'idi dan aljanna wanda ya rabauta, Allah ka sa muna ciki. Saboda haka za mu gane me jawabin fa'iza ɗin nan idan ja'at tamatul kubra yawma tazakkaru insanu ma sa'a wa baratul jahim liman yara. Kuma a fito da wutar jahannama ga wanda zai da dan aljanna, wato da mumin da kafiri, za a fito da aljannar kowa yana, wato za a fito da wuta mai konewa muhriqa, kowa yana kallo da idansa, da muminin da kafirin. Rannan kowa sai ya ga wuta. Mumini ya ganta ya gode wa Allah, Allah na gode maka da ba za ka saka ni a cikin wannan musifar ba. Kafiri kuma ya gani shi ma da idansa kuma ya yi ladama, ya yi kaito a ranar da ladamar ba za ta yi mara amfani ba. Shine wa buratul jahim liman yara. To mene jawabi na fa'iza idan an ce idan aka yi kaza, idan aka yi kaza sai me? To idan waɗannan abubuwan suka faru, jawabin shine fasalallahu bainal khalaiqi, sai Allah sai ya rabe wato hukunci tsakankanin halittu, mutane da aljannu da dabbobi da tsuntsaye. Duk wanda ya cuci wani sai Allah ya yi shari'a, an fitar da kadin kowa daga jikin kowa. Wanda za a ce su shiga aljanna su shiga, na wuta su shiga wuta, wanda za a ce su zama ƙasa su zama ƙasa. Saboda haka wannan rana za mu fahimta tana da siffa iri biyu. Ita ce lokacin da mutum zai tuna abin da ya kasance ya aikata a duniya, ko sharri ko alheri, saboda zai gan shi mudawwanan a rubuce a cikin takardar aikinsa. Wannan ku kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa a suratul Fajr, yawma izin yatazakkaru al-insanu wa anna lahu zikra. Al-Fajr ayata 23, Allah yana cewa a wannan ranar mutum wai zai riƙa tunani, riƙa tuna irin ayyukan da ya aikata, ko wa anna lahu zikra, ya zai iya tunawa? To ahasahu Allah wa nasu. Allah ta daman ya ƙididdige komai, amma su mutane sun manta. Amma a wani rana za a nuna mutum dole kuma ya karanta ce eh lallai, wato ya riƙa tunowa. Amma a da ya zai iya tunowa? Wa anna lahu zikra. Wata ayar kuma ahsahu Allah wa nasu, kamar yadda na gaya muku a suratul Mujadala aya ta 6. Har yanzu a wannan ranar za a bayyana wutar jahannama kamar yadda na gaya muku, wanda ba ta da wani ɓuya, kowa sai ya ganta, kamar yadda Allah ta'ala ke wa burratul jahim lil gawi, suratul Shu'ara aya ta 91. Sannan kuma Allah ta'ala zai yaye duk wani rufi a inda dukkan halitta za su gani, kamar kanda ne bayani. Fa amma to sannan sai Allah ta'ala to yanzu kuma sai ya rarrabe hukuncinsu tsakanin al'umma. Yaya hukuncin Allah zai zama? Wannan mizani, wannan miƙidari Allah ta'ala zai ɗora ya sa wannan a aljanna, ya sa wannan a wuta. Allah ta ce fa amma man tsaga wa asar alhayata duniya fa innal jahima hiya ma'awa. Wanda ya shishigi irin fir'aunan can, kowane iri ne, man kowaye, ko mace ne ko namiji, Ko mutum ko aljan ya yi shishigi, ya yi zalunci, ya ƙetare haddi ga abin da Allah ya ce ya ƙi, wa asarar hayatar duniya, ya zaɓi rayuwar duniya, to wannan fa innal jahima hiyal ma'awa, jahimun can da Allah ta'ala ya faɗa, wato hiyal ma'awa, ita ce makomarsa. To saboda haka idan wanda ya ji haka, wanda yake ɗagawa, wanda ya zaɓi son zuciya, wanda ya safi rayuwar duniya, in ya ji haka, to wanda Allah ta'ala ya nufa da shirya sai kaga ya daina. Wanda yake takabburanci, wanda yake tamurradanci, to mai yawa idan ya ji sai i daina. To an ce wannan aya ta sauka ne ga Annar bin da kuma ɗansa Alharis. Amma ko da yaushe a lura, ba wai sababin aya shi ake aiki da shi ba, me ta faɗa kawai. Ko da aya ta sauka akan wani ne, to kai ma ba a yadda kai aiki irin nasa ba idan mummunan aiki yayi. In kuma ta sauka a kai saboda an yabe shi, to kai ma har da kai a ciki. Wannan shine ya ba da dama cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da wata addu'a ko ya ba da wani laƙani ko ya ba da wani magani ga wani, to in dai kai ma ka ji, to har da kai ciki. To saboda haka ko mu ne yanzu nan wani yi mana tambaya a takarda, malam ina fama da kaza, ko matata tana fama da kaza, ko kuma mahaifiyata ko ubana ko ɗan uwana, in ce dai to ga abin da za ka yi. To wani abin ba ya keɓanta shi shi kaɗai ba kenan, duk wanda ya ji shi ma yana iya yin aiki da wannan. Hakanan kuma wanda di wani ya tambaya bisa wata mas'ala ta addini, aka ba shi amsa shi wannan mutumin, to wannan amsa ta shafi kowa wanda yake da irin wannan matsala a yanzu ko a nan gaba. A ina muka samu wannan hujja cewa wannan aya fa amma man tsaga wa athara al-hayata dunya fa innal jahima hiya al-ma'awa? An ce nazalat al-aya fi an-nadri wa binihi al-Haris, wa hiya amma fi kulli kafirin athara al-hayata dunya al-akhirah. Wannan kowa ta shafe shi, dukkan kafirin da ya zaɓi rayuwar duniya akan lahira ta shafe shi, tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshenta. Tunda addinin Musulunci shine addinin Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Addini dai a gurin Allah shine al-Islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu. Wanda duk ya nemi cewa zai yi wani addini ba da Musulunci ba, ba za a karɓa ba. Wa fil akhirati min al-khasirin. A lahira kuma zai zama daga cikin taɓaɓɓu. Wannan fa tun kafin addinin Musuluncin nan ya zo haka nan take. Annabi Yaqub, uban annabawa, da ya tattara 'ya'yansa, ai cewa ya da su, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Annabi Ibrahim, iz qala lahu rabbuhu aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. Wa awsa biha Ibrahim banihi wa Yaqub, ya bani inna Allaha astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Saboda haka duk wani wanda yake bautawa Allah musulmi. To sai kuma kashi na biyu. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Dukkan wanda ya ji tsoron wato gamuwarsa da Allah, maqama rabbihi, ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, girman ubangijinsa, wa naha an-nafsa anil hawa, ya hana zuciyarsa anil hawa, gabarin son zuciya, gabarin son zuciya. An ce li'anna hubbad duniya ra'asu kulli khati'a. Son duniya shine asali Na kowane irin sabo. Wanda ya ji tsoron Allah kuwa, ya hana zuciyarsa bin abin da take so, fa innal jannata hiya ma'awa. Shi kuma sabanin wancan, aljanna ta zama ita ce makomarsa. Allah ta'ala ka sa muna cikin wannan na biyun. Wato yaya za ka hana zuciyarka? Ai wato wa zajarha anil ma'asi wal maharim allati tashtahiha, ka hana ta wato ayyukan sabo da abubuwan da Allah ya hana wanda ita kuma zuciyar take son sa, ka hana ta, ka mayar da ita ila ta'ati maulaha, zuwa biyayya ga ubangijinta. To ita kuma an ce wannan aya ta sauka a Mus'ab bin Umair da ɗan uwansa Amir bin Amir. To amma kun wahiya amma fi kulli muminin khafa Allah walam yattabi hawahu. Ko da yake wannan aya asalinta ta sauka ne ga Mus'ab. Mus'ab shine saurayin sahabin nan matashi wanda ya ƙi hatta mahaifiyarsa ma da bata bi Allah ba, duk da wato ya dai ƙi kowa, ya koma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama shine ambasada a musulunci na farko wanda aka taɓa yi, safir, jakada na farko a musulunci shine Mus'ab bin Umair. Tun kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kaura zuwa Madina, tun kafin kowa ma ya kaura zuwa Madina, Mus'ab shine ya je Madina da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kafin kowa ya je, kafin annabi ya je, da taimakon Mus'ab bin Umair babu wani gida wanda addinin musulunci wato bai shiga ba a Madina. To aka ce wannan aya ta sauka a gare shi ne, shine Allah yake yabansa akan cewa wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'awa. To amma bata tsaya shi kadai ba, duk muminin da ya ji tsoron Allah kamar Mus'ab bin Umair da dan uwansa Amir bin Umair, to duk wanda yayi aikin irin nasu, ya ji tsoron Allah irin nasu, ya hana zuciyarsa son abin da take sha'awa na haramu, shi ma fa innal jannata hiya al-ma'awa. Ba wai su sai abin nan su kaɗai ba, innama ana nufin wato cewa abin da ake nufi shine khususu al-ma'ana la khususu sabab, al-i'tibar bi khususi ma'ana la bi khususi as-sabab. Alqur'ani tun daga Bakara hannasi, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayan su wajen 12,000, an ce wato in ka karanta su, abin da za ka lura da shi ba wai dalilin da ya sa aka faɗi hadisin ko aka saukar da aya za ka kula ba, me ma'anar? To ma'anar ita za ka kula da ita, da kuma ita za ka yi aiki. Sau da ka za mu ga cewa waɗannan siffofi guda biyu wato kamar kishiyar juna ne kenan ko? Can an ce fa amma man tsaga, a nan an ce wa amma man kafa maqama rabbihi. Kaga kishiyar fa amma man tsaga ne. Wani hannafsa anil hawa kuwa kishiyar wa atharal hayatad duniya ne. Sau da haka to amma yaya za ka zama daga cikin man kafa maqama rabbihi? Dole sai ka nemi sanin Ubangijinka, dole sai ka nemi ilimi, da jahilci ba zai yiwu ba. Ai wannan ne ma yasa Allah ta'ala ya rabu wato ya yabi malamai a suratul Fatir a aya ta 28, innama yakhshallaha min ibadihi ulama. Ba kowa ne yake jin tsoron Allah ɗin nan ba sai masu ilimi daga cikin bayinsa. Aikin nan wajibi ne mu nemi ilimi, musamman ilimin sanin Ubangijinka.
Yana nuna mana cewa kuma khalaqal jinna wal insa illa liya'budun, kamar yadda ya faɗa cikin suratul Fatir Zariyati, ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta. An ce akwai wata fassara take cewa sai don su sanni. Idan ka san shi ko ba za ka iya mallakar zuciyarka ba sai ka bauta masa. To daga nan kuma sai Allah ta'ala ya bayyana wa mushrikai amsar irin tambayoyin da suke yi saboda izgili. Ya suna tambayar ka game da tashin alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne wato tabbatarta, afkuwarta. Rasa jirgin ruwa idan yana ya zo tasha, kasan jirgi ne akan ruwa ko in ka bar shi haka tangantakar zai ta yi, kila ma ya koma inda ya fito, kila iska ta tafi da shi. To akwai wannan abun na mai hook, to wato shi ake sakawa a cikin ruwa a riƙe shi. To an yi irsa'insa kenan, wato an kafe shi kenan. To ita kuma tashin kiyama, ita kuma yaushe ne makafarta inda za a gana ta tsaya guri ɗaya kamar yadda ake kafe jirgi misali, ko yaushe ne lokacin ko zamanin afkuwarta. To wannan amsa ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa, ko kuma Allah wato ya bashi amsa akan wannan. Nana Aisha yadda Allah tabbata gare tana cewa manzo Allah bai gushe ba yana tambayar Allah yaushe za a yi tashin kiyama har sai da aka saukar da wannan aya. Ko kuma falan ma nazalat hazil aya intaha. Qala ibn Abbas sa'ala mushriku makata Rasulullah sallallahu alaihi wasallama mata takunu sa'a istihza'a. To shine sai Allah ya saukar da wannan fi ma anta min zikraha ila rabbika muntaha, fi ayyi shay'in anta ya Muhammad min zikra, cewa ba za ka iya ba da labari game da sha'anin tashin alkiyama ba, baka sani ba, ba a sanar da kai ba. Ila rabbika muntahaha, ƙarshen sanin sanda za a yi tashin kiyama yana ga Allah. Shi yasa a wata ayar ma Allah yake cewa saqulat fis samawati wal ard, tashin kiyama saninsa yayi nauyi ga sammai, a cikin sammai da ƙasai ba wanda ya sani. La ta'tikum illa bakata, tashin kiyama zai zo muku ba sai ba zato ba tsammani a rakaɓe. Yasalunaka annaka hafiyun anha, suna ta tambayar kamar daman ka san sanda za a yi tashin kiyama. Innama ilmuha indallah, san tashin kiyama yana gurin Allah. Haka Allah ta'ala ya bayyana a suratul A'raf aya ta 187. Haka nan kuma a wata ayar inna Allah indahu ilmu sa'a, ko a ƙarshen suratul Luqman, sanin sa'a yana gurin Allah. Ayar ƙarshe ce ta suratul Luqman. Wa yunzil ghais wa ya'lamu ma fil arham wa tadri nafsun ma takasibu gada wa tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Allah alimun qadir, ita ce aya ta 34. To saboda haka ne mala'ika Jibrilu a san da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaushe za a yi tashin kiyama, mata sa'a, sai ba shi amsa mal mas'ulu anha bi alamin sa'il, wanda ake tambaya bai fi mai tambayar sanin sanda za a yi tashin kiyama ba. Abinda kawai Allah ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama izini ya bayyana shine kawai ya yi wa'azi, amma fa ga wanda yake jin tsoron tashin kiyama din, wanda zai ji wa'azin, wanda amfanin wa'azin zai amfani shine wato mai tsoron Allah. Ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duha. Suna ta tambaya, suna ta tambaya. To amma fa ranar da za su ganta, yawma yarawnaha, ranar da za su ga tashin alkiyama din, ka annahum, sai zama tankar, lam yalbasu, to taba zama a duniya ba, illa ashiya, sai kawai marece, aw duhaha, ko kuma hantsi na wannan wato rana. Sau da haka me yasa?
Saboda masifa da bala'i da za su gani, har sai su ga cewa ma ashe zaman ma da suka yi a duniya duk bai fi zaman rabin rana ba, ko farkonta ko ƙarshenta. Saboda haka ba abin da ya rage mana illa kawai mu dubi irin waɗanda Allah ta'ala ya faɗa cewa in sun yi kaza ga abin da zai musu na azaba, wato wutar jahim ita ce makomarsu. Mu dubi kun waɗanda Allah ta'ala wato ya siffata aikinsu tsoron Allah da kuma hana zuciyarsu abin da suke buƙata, abin da take buƙata, su kuma aljanna ce makomarsu. To idan muka yi haka shikenan mun ji wannan wa'azi kenan, mun ji wannan saƙo, mun ɗauki wannan saƙo kenan. To Allah ta'ala ya taimaka mana. Na ji su ne ƙarshen su, an fassara su duka? To asa ila za yanzu in ya so sauran fa'idun a karanta gaba, to shi kenan. To bismillah, an ce a yi tambayoyi ko?
Bayan da yi naƙuda sosai, sannan kuma na yi suma, sai na suma wajen sau 7. Sannan ina da yarinya take Ba ta al'ada, sai muka samo mata magani, amma yanzu sai ta yi sau ɗaya.
Sau 7.
To daga nan ba ta ƙara yi ba. Shi ne nake so a taimaka mana kamar yadda Allah ya taimake ka. A huta lafiya, nake almajirarka Hassan Yusuf.
To abin da ya shafi dai naƙuda da shi wannan dama mun ɗauki alkawari ɗazugo akan cewa insha Allahu za mu cikakken bayani a game da sha'anin naƙuda. Wato a karatunmu na gaba kenan ko? Amma da yake yanzu ta tambayi wannan aya wacce muka karanta ta ƙarshe ɗin nan, hadisi na Ibn Abbas wanda Ibn Taymiyyah ya kawo a littafinsa Majmu'ul Fatawa, juz'i na 19 shafi na 64, da kuma shi Malam Abubakar Gumi rahimahullah shi ma ya kawo a littafinsa wato Raddul Azhan, juz'insa na 2 shafi na 672. To duka suna nuni da cewa wannan hadisi na Ibn Abbas ga mai naƙuda a rubuta mata wannan ya kasance ta sha, insha Allahu za ta haihu lafiya, ita lafiya, ɗan lafiya, insha Allahu rayayyu. Abin da za a rubuta shine bismillahi la ilaha illahul halimul karim subhana rabbil arshil azim alhamdulillahi rabbil alamin ka annahum yawma yarawnaha lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha, wanda dai mun karanta a yanzu. Ka annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbasu illa sa'atan min nahar balagun fa hal yulaku illa alqawmul fasiqun. Wannan shine abin da hadisin ya faɗa. Malamai wa'insu kuma sun ƙara da wata aya ta ƙarshen suratu Yusuf, laqad kana fi qasasihim ibratan li ulil absar ma kana ibratun li ulil albab ma kana hadisan yuftara walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Wasu kuma sun ƙara da idza sama'un shaqqat wa azna li rabbiha wa huqqat wa idza al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat izwana. Wasu kuma sun ƙara da hadisin can na Annabi Isa alaihi salamu lokacin da ya samu saniya tana naƙuda, ya ce Allahumma ya khaliqan nafsi minan nafsi ya mukhlisan nafsi minan nafsi kallisha bi lutfika wa fadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Sai gashi ta yadda dan tana sansana shi a gabanta. To waɗannan su ne, amma insha Allah za mu zo mu cikakken bayani, amma a riƙe wannan ɗin tun da mun riga mun faɗe shi. Abin da ya shafi kuma jinin haila, in dai ba wata matsala ce ta aljanu ba ko wani abu daban ba, ayan nan ake rubutawa. Ita dai wanda na faɗa rubuta za a abu mai tsafta a sha. Haka nan Imamu Ahmad, shugaban mazhabar Hambaliya, yake rubutawa mata masu naƙuda, yake ba su suke sha.
Kai ma sai ka nemi wani abu mai tsafta ka rubuta mai naƙuda ta sha, insha Allah za ta haihu cikin sauƙi. Abin da ya shafi kuma jinin haila shine fafatahana abwaaba sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqal ma'u ala amrin qad qudir. Wannan wasu ayoyin da suke cikin sura ta Alkamar su ne ake rubutawa ga wacce ta kasance wato jininta bai zo ba. Amma in ya kasance akwai waɗansu abubuwa bayan an yi wannan kafa 7 kwana 7 jinin bai zo ba, to kuma sai a ƙare mana bayani ko a ƙara yin bayani, shin akwai waɗansu mafarkai da take, shin akwai razana, shin akwai firgita, shin tana ganin wani abu kamar yana wulgawa ta gabanta, amma a duba a gaba a komai ba kamar mutum ko wani abu, mafarkai dai irin na ban tsoro ɗin nan. To sai a ɗauka wannan wani abu ne wanda akwai taimakawa ta aljannu a ciki. Amma duk wannan fa su ma da izinin Allah suke, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. To waccan za a rubuta ita ma kafa 7, na gaya muku yawa, to shine.
Akramakallah.
Na'am.
A ɗan ƙarin bayani muke son a cikin irin wahalhalun da manzon Allah ya sha, gwagwarmaya da ya yi da kafirai, wasu na cewa an taɓa kafa masa ƙarfe a goshinsa garin a cire har ma haƙwaran na, wasu kuma suka ce a manzon Allah aka karyawa haƙwaran. Shi ne muke son mu samu sahihin bayanin yadda yake.
Ito ai sahihin yadda yake kan babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar. A yaƙin Badar ne wannan abu ya faru. A Uhud kai, Uhud. Barakallahu fi. A yaƙin Uhud ne lokacin da komai duk ya tafi daidai kamar yadda ya kamata. To amma kuma sai ya kasance ya ba da umarni ya ɗora waɗansu dakaru na musulmi kan su ci gaba da tsaro akan wani ɗan dutse yana nan, za mu iya ɗaukarsa kamar kudu da babban dutsen Uhud ɗin. A yanzu ma an kaje za ka gan shi, ana ce da shi Jabal Rumat ko Rumat. Za ka ga 'yan masu waɗanda suke kaiwa mutane su yi kallo guraren tarihi irin wannan, sukan kai mutane su hau kai. Na hau kan wannan dutse, alhamdulillah. Saboda haka, amma da suka cewa musulmi sun yi galaba, sai kuma kafirai sun tafi ba kowa, annabi kuma ya shaida su kar su bar gurin nan ko mai ya faru. Amma sai kamar dai kamar ya ba da umarni ne haka, wato ba na tsananta ba, sai suka sassako suna ta ɗiban ganima. Su kuma kafirai da suka hanga suka ba kowa akan dutse, kawai sai suka yi kwana suka dawo. To a nan ne fa suka haɗa wato musulmin nan, suka yi musu wato kisan kiyashi har sai da suka kashe mutum 70. To a wannan lokacin ne fa kowa ma ya daɗe ya gudu ya bar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Jarumin gaske shine wanda zai zama wato ya zo ya ɓuya a ƙarƙashin likafar Annabi sallallahu alaihi wasallam, jarumi kenan. Amma su wane su wane da ke duk sun gudu. Sai irin wa'yansu har mata, wa'yansu an samu mata wanda ma su sun ma tsaya, amma dama sun gudu. To a nan ne fa aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka jefa shi a rami, aka zo aka karya masa ruba'iyya, wato aka karya masa haƙoransa, sannan kuma aka yi masa rauni, wato har ma da jinin ya ƙi tsayawa. An yi duk abin da za a jini ya tsaya bai tsaya ba, sai na Fatima ita ce ta yago tabarma na kaba ta ƙona, aka samu toka aka shafa masa, jini ya tsaya. Daga nan aka samu magani na tsaye da jini. To saboda haka wannan abu babu shakka ya afku, kuma hadisai ingantattu sun zo da shi. To ban san dama ana so a san ko ingancinsa ko ko rashin inganci.
Wasu ne Wai ƙarfe har ya shiga jikinsa.
A to ni ban gaskiya ni ban karanta in akwai, ni ban san cewa akwai ƙarfe ya shiga jikinsa ba. Sai dai kawai dai abin da ya shafi rauni da aka yi masa, fadawa cikin rami da suka yi masa, kamar a yi tarko ya fada rami, da kuma a zo a yi masa rauni a fuska, kuma sannan a zo a karya masa haƙori. Waɗannan abubuwa guda uku su ne nake yawan karantawa, na sani cewa Ya faru ga manzon Allah sallallahu, amma ce an kafa masa ƙarfe, to nan ban taɓa ganin wannan ba. Kuma ilimi yana da yawa, mai yiwa ya zo a watar wayar, amma dai a cikin abubuwan da muke ta karanta wannan shekara da shekaru ba mu ga wannan ba. Muna fata idan wanda ya san wannan ya kawo mana littafi sai a karu. Na'am.
Waɗannan ce, malami dai ina da wata matsala wadda ta shige mini. Matsalar a nan ita ce, malami dai ina jan mashin sai na ɗauki wata mace, muna cikin tafiya sai aka zo round about, sai matar ta kwanto a jikina, sai na ji daɗi har ma mazi ya fito min. To malam, kuma ina azumi, wannan azumin nawa ya karye ko ko bai karye ba? Shine nake so malam ya taimaka ya yi min bayani a kai. A huta lafiya, ni ne Haruna Ibrahim Almajiri.
To, abin da ya kamata mutane su riƙa ƙoƙarin ririta azuminsu, wato fitar mazi ya shafi, a gaskiya dai fitowar mazi da jin daɗi wannan yana karya azumi, sai dai ba kafara, ba kamar maniyi ba ne. Wannan shine a taƙaice wannan amsa. Yau da a ce mutum ne haka yake wasa da iyalinsa mazi ya zo masa, to wannan shine malamai suka raba, suka ce idan ya kasance mutumin nan shi a iya saninsa dan ya yi wasa da iyalinsa mazi ba zai zo mar ba, wannan abin shi ya tabbatar a zuciyarsa, amma sai ran nan bayan ya dogara da wannan al'ada mazi baya zuwa masa, ya yi wasa da iyalinsa yadda ya saba, amma sai mazi ya zo masa, kaga wannan yayi ne bisa abin da ya sani, amma sai aka samu saɓanin haka, to wannan shine ake cewa azumin sa bai kare ba. Amma wannan wata mace ce daban kuma sannan ya ji daɗi. Saboda ya kamata a san wani tsari, kuma mai fatan cewa Allah ta'ala ya fitar da mu daga cikin irin wannan jimirɗa, ya zama cewa don wannan larura ce irin a caɓa ɗin nan, abu ne na larura, an rasa yadda za a yi. Su matan nan kace su yi tafiya da kafa ɗin wahala ce, kuma sannan ga magana shari'ar nan tasu da gaskiya haka ka ga namiji da mace suna tare abu ne marar daɗi. To amma kuma ga larura, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya ba'idu baina anfasir rijali wa anfasin nisa, ko nesa ta tsakanin numfashin maza da numfashin mata. Yana cewa ma kamar irin yadda mai madakal ya kawo, da a ce ka rungumi alhanzir ko kuma da a ce ka taɓa matar da ba taka ba, gara a ce ka rungumi alhanzir. Alhanzir dai an san yadda matsayinsa yake a musulunci, abin kyama ne, abin ki ne, cinsa haramun ne, amfani da komai nasa har magani da shi ma haramun ne. Amma gara ka rungumi wannan, gara ka taɓa wannan, gara ka yi ta'ammali da alhanzir akan ka taɓa matar da ba taka ba. Wannan matsala ce, masifa ce babbar gaske. Idan Allah ya sa wannan ya zama shi mai imani ne, shi mai tsoron Allah ne, har abin ya dame shi har ya rubutu, to wani fa. To ya kamata mu ƙoƙarin gyara zukatunmu, kuma mu ta addu'a Allah ta'ala ya wadata mu irin yadda duk masu a caɓan nan ya kasance kuma duk taksi suke amfani da su, inda kawai za a riƙa shiga mota ba tare da sai mutum ya zauna tare da matar wani ba. Na'am.
Da fatan a yi mana bayani. Huta lafiya, ne da Sadiya Ibrahim Magaji, sai ciwon mara a lokacin yin jinin haila.
A kowane wata ana yin ramuwa, kowane wata, hatta watan Sha'aban. Sai dai malamai suna matsantawa kar a yi sakaci irin yadda za a ƙure har a kai watan Sha'aban ɗin. Amma idan akwai wani uzuri kamar irin yadda Nana Aisha takan yi da dama, ba ta iya samun damar rama azuminta sai a watan Sha'aban. To amma duk wannan dai ba wani zargi ko kuma aibata ta da aka yi. Amma in ya zama babu wani dalili a jinkirta har watan Sha'aban, to babu shakka akwai laifi. Amma kowane wata, amma idan an rama din an rama, Allah zai amsa, sai dai kawai an yi laifi in ba wani uzuri. Dangane kuma da Jinin haila, ciwon al'ada misali, akwai maganin da ya kasance sadidan na Ayatul Kursiyu, a raba ta haraf, wato a rubuta harafin a rarrabe, harafi a rarrabe ba a haɗa ba, da kuma ayar da muka faɗa ɗazu, fa fatahana abwaaba samai ma'in munhamir, ita ma harafin a rarrabe, fa fatahana abwaaba samai ma'in munhamir wa fajallar da uyunan falta kalma ala amrin qad qudir, harafan a rarrabe da salatin Annabi shi ma a rarrabe. Kullum a rubuta kafa 7 har kwana 7, har kwana 21, insha Allahu za ta daina wannan ciwon al'ada ɗin. Akwai maganin ciwon al'ada da yawa da yawa, akwai wanda ake na itatuwa da sauransu, amma dai wannan shine abin da muka jarraba. Kuma alhamdulillahi, wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis. Wannan wani magani ne wanda Allah ta'ala yake yance da shi. Ban taba ganin sa a gurin wani ba, ko a wani littafi, ko a gaya min. Wato tsanani ne da buƙata ta tilasta ni, ta sa ni har na kai ga fahimto wannan, na rubuta ina bayarwa, shikenan kawai aka samu sauƙi. Tun daga sannan, tun wajen shekara ta 1979 nake amfani da wannan, ba a taɓa samun tangarɗa ba. Saboda haka alhamdulillah. Kuma dama wannan ita ce ɗaya daga cikin hanyoyin samo magani. Ko dai ya zama wahayi ne, ko dai ya zama lura kake da irin yadda dabbobi suke yi. Ila idan wata dabba tana ciwon ciki, kaga ta je ta kama wani ganye ta ci, ta samu sauƙi. Ko wani abu ya damu wani tsuntsu, ga ya ɗauko wani abu ya ci ya samu sauƙi, sai ka lura me ya dame shi, sai ka je sai ka jarraba akan mutane. Da kaga an samu sauƙi, shikenan wannan ya zama magani. Ko kuma ya kasance wato wahayi ne ko irin wannan, ko kuma a jarrabawa. Jarrabawa, ka ɗauki wannan ciyawa, kana iya jarrabawa akan dabbobi, akan ɓeraye, kamar yadda ake ta yi ɗin nan, a jarraba allura akan ɓera ko akan kannuka ko akan birai. Idan yayi kuma sai a zo sai a riƙa jarraba akan mutane. Waɗannan su ne hanyoyi waɗanda ake samu wato magani. Saboda haka ni ma wannan hanyar na bi ta hanyar jarrabawa, ilhama. Allah ya sa maka ilhama, to tunda Allah ya ce kaza, to kenan in na rubuta to zai maganin kaza kenan. Ina yi ku shikenan yi shikenan. Dama jarrabawa tana ɗaya daga cikin hanyoyin samuwa magani. Saboda da aka rubuta wannan, insha Allah mako 3 za ta daina wannan ciwon mara. Da ta daina wannan ciwon mara kuwa shikenan, in ba ta haihuwa daga wannan watan, wata mai zuwa za ka cewa ta samu ciki. Galibin masu ciwon maran nan ba sa haihuwa. Kuma sannan ciwon maran nan na al'ada ba safe ba ake samun maganinsa a asibiti ba, ba maganinsa, sai dai kawai ai ta yi, ai ta yi, ai ta wankin ciki, ai ta wane ne, wa'yansu abubuwa wanda suke yi, amma sai ga cewa sansan ba a samun wato ciwon. Ko da ke lokaci ya abin nan, ban sani ko kalma ɗaya ce. Allah, kamar yadda akwai takarda tana na rubuta wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan shine sigar salati ta malamai wacce suke yi bayan sun gama karanta addu'a ko rubuta addu'a. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wato ya haɗo dukkan wani abu da ake buƙata salatin Annabi isamu. Ka ambaci Annabi, ka ambaci salati, ka ambaci sallama, ka ambaci alayensa duka. Wannan shine abin da ga malamai suna faɗa cikin littattafansu bayan sun faɗi addu'a ko bayan sun faɗi wata fa'ida haka. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.